Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Gani tare da Bahagon Yahayan Tarasa, ɗan damba daga ɓangaren Gurmaɗa. A Bahagon Yahaya.
Na'am.
Ka kalli masu kallo, ka san al'adar wannan tattaunawa shine muna so mu san mu ga namiji muke tare da shi, jarumi sosai. Wannan kujerar tana tattaunawa da jarumai, tana tattaunawa da ragwage, ba irin kalar mutanen da wannan kujerar bata gani ba. To yanzu ba mu san Bahagon Yahaya jarumin ne ko kuma ragon ne muka samu, bara dai a cikin wannan tattaunawa za mu iya fahimta, masu kallo za su fahimci waye za mu tattauna da shi.
Namijin ne. Wallahi namijin ne.
Amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da masu kallo, za mu iya cewa ku bi tashoshinmu na YouTube, Instagram, wato Facebook da kuma Twitter, ku mana subscribing, ku yi following. Ku bi tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV, ku yi mana following, ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Sannan ku bi tashar Matatar Gaskiya ta YouTube, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Sannan ku bi tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, ku yi following. Sannan ku bi tashar mu ta wato Instagram, ita ma mai suna Matatar Gaskiya, ku yi mana subscribing ko kuma ku yi mana following. Sannan ku bi tashar mu ta Twitter, ita ma mai suna Matatar Gaskiya, ku yi mana following. Ku bi tashar mu ta TikTok, ita ma mai suna Matatar Gaskiya, ku yi mana following. A Bahagon Yahaya, mu dan jira su yi ne ko kuma dai kar su yi?
Sai mun jira sun yi. Mu je ci gaba mu yi gaba ɗin mu da mu hasu mu yi tare.
Za su yi ko?
Tabbas.
To masu kallo, Bahagon Yahaya, ka kalli yan kallo ka gaishe su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan kallon mu Gurmaɗa da arewa da kudu. To ina ma kowa fata alkhairi.
Sai dai Bahagon Yahaya, kafin tattauna da kai, kamar na fahimci ka fahimci da wa za ka yi wasa, don jikinka nake gani kamar a sanyaye. Wai ka taɓa fafata wasa da 'yar mage?
Shi ya sani. Mun yi da shi, an ƙara an yi. Damben mu na farko a nan gidan an kai shi damben kuɗi, har ga Allah na faɗi. Amma mun yi dambe garin su, a cikin garin su ma mun yi damben kuɗi, kuma mun yi damben kasuwa a cikin garin su.
A cikin garin su na Katsina.
Eh, ba kisa ba komai. Sai yanzu kuma da ta ƙara haɗawa a nan.
To Bahagon Yahaya, gashi ta haɗa ka da shi wannan yaro 'yar mage.
Kuliya ba.
'Yar mage yaro ne mai mugun haɗari. Ka yadda? A ka yadda yana da haɗari ko baka yadda yana da haɗari ba?
A ni bai yadda yana da haɗari ba gaskiya.
Eh, 'yar mage yana da haɗari. Ka san duka za ka ta kawo duka ne baka samun sa.
Shi eh to. Amma haɗarin su guda ya bari yadda tashi yake son ta sauka, shi ma ya bari ta mutum ta sauka gare
A to shi ita dambe ai yar abin da ka iya ne zaka yi ko? Abin da ka iya zaka shi, abin da ya iya zai yi.
Haɗarin su guda bai yadda a buge shi. Ya so shi ya buga dai, shi bai so a bugai. Shi ne haɗarin su.
To yanzu gashi ta haɗa ka damben ne za mu iya cewa na kusan naira 200,000 kai da 'yar mage. A wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanyan Yara ranar Ladi. Za mu iya cewa yau muna 6 ga wata. Kaga za mu iya cewa kusan ranar Ladi zai kama 6 ga wata, Juma'a yau 6, Asabar 7, ranar 8 ga wata kenan ko?
Tabbas.
To Bahagon Yahaya, duk da cewa kamar yadda na fahimci ka ɗan tsorata da wannan yaro. Wai ma kafin ma dai in tambaye ka yanda za ka yi damben, kisa nawa da nawa kuke da 'yar mage?
Muna 1-0.
1-0 ya buge ka.
Take,
To kaga yanzu kwata yanci za ka yi kenan.
Tabbas.
Yanzu shi kai kake bin sa. Yanzu ko ya ƙara maka ko kuma ka nemi fansar ka.
Ko kuma in nemi fansa.
Yanzu ba wai damben neman Yauwa.
Ko kuma a yi ta.
A mu ba ma son ma a yi ta, ba ma son a yi ta tashi draw.
Dole dai haka za a yanta. In ga tukunya in ga tulu.
Yauwa, ba ma son a yi ta draw.
A ba maganar duro.
Mu muna so ne ka ɗauki fansar ka ko kuma ya ƙara maka.
Ba maganar duro. Tunda dai dambata za a yi, tsabacin damba dambata za a yi. In dai za a yi damba, dambace za a yi nan.
Bahagon Yahaya, Kamar yanzu yanda zaka nemi zaka kwaci yanci.
In ga tukunya in ga tulu.
Dan yanzu idan 'yar mage ya ƙara maka fa, ka shiga boni. Ka shiga boni in dai 'yar mage ya ƙara maka. Dan kaga yanzu ya jera maka bi kenan babu ko ɗaya.
Wallahi.
To yanzu kwatar yanci zaka yi. Duk yanda zaka yi, duk inda zaka yi kwaci yancin ka zaka yi. Ya kake kallon wasan?
Gaskiya ni ga yadda na kallon wannan wasan da za a yi ran Lahadi.
Zaka kwaci yancin ko kuma dai kana ganin zai ƙara maka?
Gaskiya ni a raina ina jin ni zan rama.
Za ka rama.
Tabbas.
A rayuwana ni ina jin cewa dai in dai har za a yi damben nan, to ina sa raina da zan rama.
Ka san wai mutane ana cewa Gurmaɗa ba a kai muku yaƙi, ba a kai muku yaƙi ko?
Tabbas.
To yaƙi ya iske ka. Abin da ya rage yanzu ka tara makamanka, ka tara dukkan makaman da ka san zaka tara na yaƙi. Dan wannan yaƙi na hannu za mu iya cewa kamar dole ka tsaya ka ƙwaci 'yancinka ko kuma ya ƙara zurma ka. Idan wannan dambe ranar Ladi ta haɗo ku kamar yadda ta haɗo ku da shi wannan yaro Yar Mage, wani salon dambe kake gani zaka yi Yar Mage? Na ganin kamar yadda ake cewa kaga Yar Mage shi bai bari duka ya same shi. Ya kake kallon damben?
Damben ɗin dai da ake yi, wadda muke yi ɗin dai ita ce za a yi.
Zaka bi shi har gindin buhu ka buge tunda kun ce gudu yake?
Ai ba wai gindin buhu za a bi shi a buge ba.
Kaga dai wannan filin kaga wannan kaga wannan filin dai wannan filin dai idan ka bi mutum in ya fada ba zai yiwu a ce ya faɗo saboda filin yana da tudu.
Ni a tsakiyar hili nake so in buge shi har ga Allah. Tabbas.
Eh, kana ganin cewa ko gindin igiya ka same shi zaka buge?
To ita dambe dama haka take, ai ko gindin igiya ka sami mutum in dai ka buge shi ai kisa kisa ce. Ko ba haka ba?
Amma
To ni ma haka in gindin igiyar ya kai in nan ni same shi, to in na buge shi to nan ma in ya faɗi kisa ce ai.
Bahagon Yahaya, kamar yadda muka ce wannan dambe dambe ce ta kuɗi ₦200,000, kuma kun yi ta kyauta ko?
Tabbas.
Kun yi ta kyauta ba ma iyaka.
A gaskiya ni bakin damben mu na nan da shiya sai Katsina da na je ta haɗa mu da shiya.
Ko dan Na kuɗi ne ko na kyauta ne?
Mun yi damben kasuwa da shiya ba kisa, mun yi damben kuɗi da shi ma ba kisa.
To wannan ma na kuɗi ne. Eh, idan yanzu a cikin minti nawa kake ganin wannan dambe za a yi ta ta ƙare?
Tabbas. Aha, dambe na da 'Yar Mage dama ba mai daɗewa ce ba. Saboda ni dai duk wani da muke dambe da shi ni ko waye ne ya san da cewa ni dai gaskiya ba wai hankuri gare ni ba da zan tsaya ina wani rawa cikin hili ina wani abu gani kawai in an taka an taka ne, dambe ce dambe ce za a yi. In dai ka gyara kawai ka gyara ne, ni ba ruwa na. Yanzu ne za a yi ta ta ƙare.
Bahagon Yahaya, kaga wannan tattaunawa da muke da kai yanzu.
Eh.
Ka san Farfesa Kawoje yana jin ka. Ko? Alhaji ya kashi Ankari yana jin ka.
Tabbas. Tabbas.
Alhaji Siraja Ɗakin Gari yana jin ka. Duk sauran manya-manyan Gurmaɗa suna jin ka wannan tattauna da muke da kai. Yi musu albishir.
To mai gida, masu gidajenmu na Gurmaɗa, da Allah mu muna roƙon ku ku taya mu da addu'a. Wannan abu, wannan wasan da za a yi wannan Lahadi, Allah ya sa a yi ta lahiya a ƙare lahiya. Allah ya ba mu nasara. Tunda dai an ce ana dai cewa Allah dai ya ba mai rabo sa'a, amma dai kowa dai duk da haka nan dai kowa dai ya dai san da cewa dai eh naka ɗin dai naka ɗin shi haka son shi nasara ko ba gaskiya ba. To muna son ku taya mu da addu'a Allah ya ba mu nasara wannan wasan da za a yi wannan sati a yi ta lahiya a ƙare lafiya.
To masu kallo, kamar yadda kuka ga Bahagon Yahaya a cikin firgici da cikin razani yana cewa ƴan uwa su ku taya shi da addu'a. To za mu iya cewa Gurmaɗa ku taya Bahagon Yahaya a addu'a domin ya ƙwato ƴancinsa. Dan wannan damben neman ƴanci ne ba wai damben neman fansa ba, saboda an ma kisa ɗaya. Duk wanda aka yi kisa ɗaya kaga ƴanci yanzu zai ƙwato ƴancinsa ne a wajen wanda ya buge shi. Haka ne?
Nan ma ai fansa ce.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku a wannan damar da za a fafata tsakanin Bahagon Yahaya da Yar Mage baki daɗin goyo daga ɓangaren wato kudu a wannan gidan dambe da Idris Ɓamɓarewa a wannan Ladi kuma wanda ya daidai 8 ga watan 12 shekara ta 2024.
A wannan Lahadi ba.
Kamar yadda muke shaida muku akwai damben tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa zai fafata tsakaninsa da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus. Sai damben faston Gurmaɗa wato na bayan Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa da shi da Ramadan Garba Ramadan wanda ake kira wato Uban Faɗa kuma minista na Arewa daga ɓangaren Jamus. Shi ma dambe ne na ₦100,000. Sai dambe na ƙarshe wanda za a rufe muku da shi shine tsakanin Mabinu daga ɓangaren kudu tsakaninsa kuma da Shagon Lawalin Gusau daga ɓangaren Jamus. Dambe na ₦30,000. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo barku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.